Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, lale marhaban da sake kasancewa da ku. Na samu wata kwana nan, uban faɗa ka, amma dai sunan ma ya kamata a ce an bashi haka.
Ban faɗa minista na Autan Ɗan Bunza, kaftin na Najeriya na masu yaƙin dambe.
Amma sunan bai kamata a ce shi haka ba, an da bai faɗa ba.
Ramadan Garba Ramadan, an daɗe ba a faɗa, muna nan mun fawwala wa Allah, Allah zai samu dawo wasa.
Na tare Ramadan ne saboda jita-jita da ake cewa Ramadan ma gaba ɗaya ai damba ya bar damba kowa ne. Ka ji wannan jita-jita ake cewa?
Gaskiya ni ban ji wannan jita-jitan da ake cewa ba.
Batun dawowa ka dambe, Ramadan.
To in Allah ya sa zan dawo dambe zan dawo, in Allah bai sa ba zan dawo dambe ba, to zan rungumi ƙaddara, zan gode wa Allah kuma.
A iya yaƙin da kai?
A iya yaƙin da na yi.
Ka san me yake damuna da kai yanzu? Bayan tafiyarka na hira da mutane da dama sun ce mu Ramadan mugu ne. Ramadan mugu ne, ya gane wa 'yan dambe azaba. Ramadan ya yi gashin kuma. Wannan na daga cikin dalilin da ake sa ake ganin cewa kila hotunan da kai alkhairi ne wajen 'yan dambe suke dan ƙara sararawa.
Wannan hutun alkhairi ne a gare su. Dan gaskiya maganar mugu ne, eh ni a dambe gaskiya ni mugu ne, amma kuma ni ba in ba a dambe ba. Ni ba ruwana da mutum ba, ba zan ci zalin yaro ba, ba zan daki wani mutum ba, bana faɗa ni.
Idan ma ai mugunta ta dambe ce.
Amma a dambe ni mugu ne, maƙetaci ne.
Ka yarda da haka?
Na yarda da haka, maƙetaci ne, amma kuma ni duk ƙetata ba zan sake in buga mutum gubar da zan illata shi ba. Amma zan sa hannuna zarce mai kyau da in sa tsagi mai kyau yanda idan na jona ma ɗaya ce.
Ba ƙari.
Ba ƙari, ɗaya ce.
Daga cikin daga kwana biyun da baka yaƙi, Ramadan, me ya fi jan hankalinka a TikTok da kake ganin in kaga ana magana akan mayi mayi, me ya fi ɗaga ma hankali ko ya fi dugun zuma ma tunani ka ji cewa ka kalli halin nan kuma ga irin yadda masoyanka suke dakon dawowa ka wasa, me ya fi ɗaga ma hankali?
Sai ni abin da ke ɗaga min hankali kawai, ni babban baƙin ciki na zan ga abokaina suna wasa, to amma ni ba halin in yi wasa. Sai in tsaya, wani zubin har kuka nake yi ma in zubar da hawaye. To amma me na san kana taka Allah na nashi. Allah zai share min hawaye na, in ma Allah bai sa zan dawo wasa ba, zan rungumi ƙaddara kuma zan gode wa Ubangiji da irin nasarorin da na samu a baya.
Dan masarauta da yake gudana a Kano, na sanar daga cikin abin da ya ɗaga ma hankalin tunanin cewa ka ci burin sarauta.
Gaskiya ne, ba abin da ban ci ba, na yi gwamna, na yi minista, na yi gwamna, na ƙara yin minista, sarauta kawai ta rage min. Amma kuma ina sa ran insha Allahu shekara baɗi mai zuwa, in Allah ya juna dan Annabi da Alkur'ani, Allah tukunna ma lokacin Allah Ubangiji ya ƙara ba mu lafiya mun dawo wasa mun ci gaba da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Ana ganin cewa yaƙin da ya rage mutum ɗaya ne rage a gurin maɗa. Dogon dogo, wanda ana ganin cewa duka waɗanda suka rage muku arewa hanyar shi ne ake gani.
Anya ba ni wani dogon dogo, daga dogo Mai Takwasara sai shi kanshi yaron nashi dogon dogo sai garkuwar yayan Tarasa, su ukun nan kawai nake jira.
Eh. Ai dogon Mai Takwasara kamar ka riga ka haƙura, tunda ina ga shi zai iya aje dambe, kai kuma kai ma tunda har yanzu kila hannu bai dawo ba.
To in Allah ya sa ya ajiye, falillahi alhamdu, Allah ya taimake shi. In kuma
Ai ina zuwa, ban gane ka buɗe baki dan ni na fi son na fi son wajen jump masu kallo, tsaya tsaya tsaya, na fi son daidai inda za a jangolo rigima.
in Allah
Kalmar da ya faɗa dole ya faɗe ta ƙarfi.
In Allah ya sa ya dawo wasa, falillahi alhamdu, Allah ya gode wa Eh, dogo Mai Takwasara ya gode wa Allah.
Gudu ma da Dogo Mai Takwasara ko?
In kuma Allah bai sa ya dawo wasa ba, ni ma akwai ran da ya Allah subhanahu wataala ya ara mu rana na rama. Ka duba ga Alasan, Alasan gaba na taso Alasan. Alasan ko yanci kusan yaro na ne, amma kuma yanzu abokina ne Alasan. Alasan ya buge shi, ya ƙara buge shi, ya ƙara buge shi. To kawai ni ma Allah bai nufa zan buge shi ba, amma in dai bai ajiye ba, in Allah ya riga ya tsaga zan, in Allah ya riga ya nufa zan buge shi, zan buge shi, babu wanda ya isa ya hana.
Amma me yasa ka ci burin tun da ka taso kake magana buge dogo Mai Takwasara, ko da tun kafin ya fara buge ka so ka buge shi, kai ma kana ganin cewa buge shi yana daga cikin abin da ɗan zai kalla a matsayin wata sarki?
Gaskiya ne, ba ma a matsayin nasara ba, ni akan mutum biyu ne na sha alwashin sai na dambe da Mai Takwasara. Ya buge Shamsu ɗan Zaki kakana. Ya buge Shamsu ɗan Zaki shine kakana a dambe.
A dambe. Eh.
Ya buge babana kuma Autan Ɗan Bunza a dambe, damben sarauta. Kaga dole kuwa duk wanda ya bugi kan Auta ya bugi kan kakana, dole ni ma in bugi kanshi da ikon Allah.
Wannan muguntar da ake cewa ta dambe, ana faɗin cewa akwai mugunta a dambe. Idan za a kawo wanda zai ka ce a cire son kai, a cire ɓangaranci, a wani ɓangare kake ganin cewa akwai wani ɗan dambe ne aka tambaye shi ka neman a cewa wannan mugun ɗan dambe ne akan dambe, za ka iya kawo shi?
Bahagon Alkawoji.
Da ma ka buɗe baki ne ai.
Bahagon Alkawoji, Bahagon Alkawoji mugun maƙetaci ne fiye da yadda mutane ba sa tunani. Wannan ɗan abin da yake sa hannun shi ko Ba ya san ma me yake sa hannun shi. Dan ni kisa huɗu da biyu muke da shi. Na mai kisa huɗu, ya mai kisa biyu. Dan da ya buge ni na ji sha'awar dan muta fita a raina.
Kana ganin
To amma kuma na zo kafin ma ya buge, amma ma ya mun muguwar kisa, ni na fara buge shi na mai kusan kisa uku ma.
Kafin ya fara rama.
Kafin ma ya fara rama. Tukunna na mai kisa uku, ya zo ya rama guda ɗaya. Ɗayan kuma ni na kai naushi, na je na faɗa a kaina.
Amma wanda ya maɗan ita ka fi ji kai.
Wadda ani ma na mai.
Eh, wanda kace kana kamar dambe.
Eh, ita ma na ji ta kuma shi ma na mai.
Amma wasu da yawa in ambata wannan sukan fara kawo Bahagon Alkansila. Ban san me yasa kai bai zo bakin ka ba.
A Bahagon Alkansila ana yan dambe ana ai ba magana Bahagon Alkansila. Ka ga mu yan dambe na kirki irin su Bahagon Zayyanu, irin su Bahagon Mai Takwasara, irin su Dogon Manin Kwalabe, irin su Garkuwar Yayan Tarasa, ai su ne yan damben arziki. Irin su Bahagon Alkansila babban, ai su ne abokan.
Dama babban nake magana.
Su ne abokan.
Ana magana cewa shi ma daga cikin yan damben da ake ganin cewa yakan gana wa mutum azaba, kamar yadda aka ce kai ma kakan ci mutum a hankali har sai ka kai shi makura.
To ka je ka tambayi Bahagon Alkansila, shi ya sani dan ba ɗaya ba ƙari a Katsina ya da ƙwace shi. Ko kuma Babban da kake gani mai bullan babban.
Babban?
Babban mai bullan Bahagon Alkansila a Katsina ƙwace shi aka yi. Dan ban mu ɗaya da shi ba kisa, Allah bai kawo faɗuwa a damben nan ba. Kuma ya Allah ya jarabce ni da ciwon hannu.
Yanzu a ce yanzu kamar yadda ke cewa da takaicin wa kake kwana kake tashi kake ganin cewa waɗannan bayan waɗannan kaga mun da akwai Mai Takwasara, akwai a dogon dogon shi, sai waye kace na uku?
Sai Bahagon Alkansila ƙaramin, sai Bahagon Zayyanu.
Bahagon Zayyanu akwai kisa tsakanin ku da shi?
Bahagon Zayyanu 2-1, ya buge ni sau biyu, na buge shi sau ɗaya.
Kasuwa ce karama.
Na so a ce na rama 2-2, amma a juru zuwa rafi wata ran tulu zai fashi.
Bahagon Alkansila fa kisa da tsakanin ku?
Kisa ɗaya mun, amma duk damben za mu da shi baya tsaya, guduwa yake yi. Dan idan ya tsaya in na jona mai baya yi, shi kanshi ya sani, kuma baya tsayi, magana ta Allah.
Junior Ramadan na daga cikin waɗanda suke tashi a Kano.
A Junior ba tashi yake ba, zamani yake shi.
Shi ma zamanin ne?
Ani kamar yadda zamani ne, kamar yadda ba tashi nake ba, ni zamani ne ikon Allah. To shi ma haka Junior zamani ikon Allah yake, ba tashi yake ba. Ai yan tashi irin su Alhassan, irin su Ayi kullun su ne yan tashi, su Autan Mamman su ne yan tashi, mu kuma masu zamani.
Autan Mamman an san shi a cikin Autan Mamman baka kamanta shi ma tso ya daɗe ana bugawa da shi.
Autan Mamman ai har gobe ɗan tashi ne Autan Mamman. Har gobe ɗan tashi ne, yana lokaci. Allah ya ara mai lokaci.
Kana ganin yanzu in kawai ya kaga cewa Junior Ramadan kana ganin ya isa ka, ya ishe ka abin alfahari da ka bari a dambe?
Wallahi Junior na ishe na abin alfahari. Yaron nan yanda ka san tamkar uwa ɗaya uba ɗaya haka muka fito da yaron nan, ba dan komai nake son yaron ba saboda irin biyayyar da yake min yaron. Yaron yana mugun yi min biyayya fiye da yadda wallahi ko ɗan da zan haifa idan ni aure wallahi bai zama lallai min biyayyar da Junior yake min ba. To akan me ba zan so shi ba? Dole zan dinga taimaka mai.
Wani kisa aka mishi wanda ka ji cewa gaba ɗaya ka ji kamar kai aka buge?
To ai har yanzu ban ga kisar da aka yi Junior wanda zan ce wai yanzu kamar ni aka buge ba, har yanzu ban ganta ba. Duk yawanci buge-bugen da ake mai wani yawanci daga kansa yake zuwa zai faɗi, ko kuma a kawo bugu ya zame zai faɗi. Duk yawanci kisar da ake mai duk haka ake buge shi, amma ba taɓa mai wata kisa wai da za a ce wai raina ya ɓaci wai dama ni ne ba.
Ko ce wanda kake cewa ta sa ka kaji ko baka ci abinci ba za ka iya bacci?
Kisar da yau Dogon Ƙyallu ya ƙara ya buge Dogon Ƙyallu kuma ya ƙara mai, sai na zo na ɗaga shi sama na jinjina mai kuma ya tsugunna gaba na shafa kanshi. Zai yi albarka yaron.
Me yasa yanzu Dogon Kyalle ya zama cewa abu alfahari a janka? Saboda tsohon dan kana ganin cewa ya yi ɓanna ne ya dawo aka samu cewa ba aka fara ma akan shi ko kuma a'a?
Saboda shi ma ya daki mai gidana Autan Ɗan Bunza, shi sa yaro na na sa ya buge kanshi. Dan inda a ce lafiya ta lau da ni zan fara dukan kanshi kafin yaro na ya daki kanshi.
Gaba da wata rage a kudu. Na ji gaba ɗaya abin ya karkata aka gurba ne.
Ni yanzu kudu Allah na to kudu ni wa zan tsaya zan yi gaba da shi. A kudu ai babu wanda zan tsaya in yi gaba dambe da shi. A kudu babu wanda yake bi na bashin kisa, sai dai in bi bashin kisa. Gaba ɗaya kudu gabaki ɗaya ban share ma kowa ba, in dai muna dambe da kai ba ka bi na bashin kisa, sai dai in bi ka.
Bari in bari haka saboda ka a zuwa ji a ɗauko ta magana kuma ƙila ka jawo Junior Ramadan wani abin faɗa ko abin duka a tsakiyar fili.
A wani irin za Junior abin duka ya ishe da yake ya ƙoshi fa. Ya ƙoshi Junior wallahi, kuma gurin ma da su kama jikinsu wallahi Allah. Wallahi maye zai dawo. Maye zai dawo da ikon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da ikon Allah ne.
Da ikon Allah, da ikon Allah, da darajar Annabi Muhammad za mu dawo mu ci gaba da wasa. Mu dai fatan mu da masoyan mu su ci gaba da yi mana addu'a dan Allah na Annabi, na gida da na waje, yare da manya, na Saudiya da na Ƙasashen duniya gabaki ɗaya su gaba da yi mana addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara hannu lafiya.
Wannan wani hannu ne wata kunnuwa?
Wannan dama ce ko in jona ma ita yanzu ka ji.
To ai ka
Ka tabbatar da ta fara samun lafiya. In jona ma ita yanzu ka ji.
A ai ba abin da ban gani ba irin waɗannan hannu.
Sai in jona ma ka tabbatar da cewa ta fara samun lafiya.
Amma kana ganin ba zan ɗauke ba?
A ba za ka ɗauke gaba, ɗan YouTube ne.
Ai to nake.
Kai ɗan jarida ne fa. Ko kuma ɗan dambe ne mu.
Amma dai
Ya za ɗan jarida ɗauki duka da ɗan dambe zai ɗauka?
Nawa ka kawo? Nawa ka kawo? Aka kawo.
Kai fa ɗauka ne naka. Kai ne mai cewa a nan ne a karan hanci.
A nan ne.
Ga damben nan, ga damben nan fa.
Ga a nan ne. Subhan ayya, ka san wannan mana aka yi wanda aka ce an sumar da ne, ce to kai ban san haka dan nan. Masu kallon mu, za mu tsaya a nan da wato Ramadan Garba Ramadan, a madadin shi suna Abubakar Adam Funtuwa a cikin wasu tashar AA Funtuwa TV na baku lafiya, bi salam.